Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 14 ga watan Ramadana. Hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 24 ga watan Maris cikin shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Allah subhanahu wata'ala, muna tawassali da sunayenka masu tsarki, albarkacin wata Ramadana, kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amurra a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, sakamakon halin da ta tsinci kanta ciki a dalilin karan aikin da sojoji 15 suka aikata a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar haka suke ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abota demokaradiyya. Dalilin haka ƙasarmu na fuskantar barazana iri-iri, kala-kala, nan da can, sassa daban-daban na cikinta. A wata ranar Laraba 20 ga watan Maris kin da ta gabata, ƙasarmu ta fuskanci wani hari na ta'addanci wanda nan jiya kusa wata ƙungiya ake ce ma IEGS ta ce ita ke da alhakin kai wannan hari, wanda a sanadiyar shi muka yi babbar asara ta da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu, wanda a cewar ita ƙungiyar ta ta'addanci sun kashe sama da 30, yayin da su kuma waɗanga sojoji suka bayyana cewa 23 ne suka, 34 sun yi ɓatan dabo, da sama da 20 suka ji mummunan rauni. An yi mana asara ta motocin sulke da ake kira da suna balande. Wasu daga cikin motocinmu masu ɗauke da mayyan bindigogin nan da ake kira da suna dusat, su ma an yi awon gaba da su. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya, Allah ya rahamshe su waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, ya sa kwanciya ta zama hutawa. Abin da suka bari Allah ya albarkace shi. Waɗanda suka jikkata, Ubangiji Allah ya kawo musu sauƙi. Jami'an tsaronmu waɗanda ke saman filayen daga a wurare daban-daban, Allah ka ba su sa'a da rabo na su ci gaba da kare iyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu mai albarka. Waɗanda suke da alhakin tsundumar ƙasanmu cikin wannan mawuyacin hali, Allah ka hi mu sanin su, Allah kai mana maganin su. Shi dai wannan al'amari yana cike da ruɗani da ban takaici. Tun ranar Litinin kin da ta gabata, rahotanni waɗanda yake sahihai ne sun bayyana cewa ko kakin aka wannan hari na ta'addanci a wannan wuri da ake ce ma Tagai da ke cikin yankin Bankilare, to an yi ma hukumomin waɗannan yankuna hannunka mai sanda, ma'ana an sanar da su, an ga kai da kawo ya yi yawa, wanda mazamna waɗannan yankuna na kyautata zaton cewa waɗannan mutane da ake gani cewa 'yan ta'adda ne. Farfe na yankin Bankilare ya sani, ya shaida, an sanar da shi labari. Na gundumar Tera an sanar da shi labari. Gwamnan jiha na Tilaberi an sanar da shi labari na cewa a yi hattara, a yi hankali. Shin da gangan ne suka yi? Sun iya rantsewa da Allah albarkacin wannan wata na Ramadana da muke ciki ba su samu labarin cewa an yi bakin kuskoki, a yi hattara, a kiyaye, a yi anniya, sai da aka zo aka yi mana wannan karan aiki? Yau dai alƙalin man ƙididdiga sun tabbatar da cewa hare-haren ta'addanci ƙaruwa ɗaya suka yi. Daga 100 ba ɗaya da aka fuskanta a wannan shekara, an ga cewa abin ya limka sama da 118, wanda a dalilin haka muka yi asara tsakanin kwararen kula da jami'an tsaro FDS kinmu sama da 411. Lokaci ya yi na 'yan ƙasa su hito su ɗaga murya, a yi binciken kwakwaf, a san menene dalilin da ya sa farfe na Bankilare da na Tera Da gubernar kin Tillabéri suka yi kunnen ƙashi dangane da wannan al'amari da ya same mu. Suka yi irin girman kanga na Rasha lokacin da Amerika hajiya babba ta musu hannunsu mai sanda akan cewa akwai yiwuwar a kai musu harin ta'addanci a tsakiyar birnin Moscow. Sai Rasha ta ce a tutur, a'a, ai dan Amerikawa su yawo da hankalinsu ne. Sai gashi zancen da ake ciki, mutum 133 suka riga mu gidan gaskiya. General Tumba yana da labari, gwamnan jihar Tillabéri yana da labari, Farhan Bankilare da na Tera suna da labari, amma suka nuna su ba abin da ya dame su. Kai karewa da karau, har tarurrukan da 'yan ta'addan ga suka yi ranar 12 da ranar 15 ga watan Maris kin da ake ciki a yankin Bankilare, an gaya musu, amma suka nuna halin ko in kula. Sai da wannan aika-aika ta riga ta faru, yau mu kaɗai muke nan muna yin kuka. Babu wata ƙasa daga cikin waɗanda suke bugun gaba suna tunƙaho da su wai AES, in aka taɓa Mali ko aka taɓa Burkina ko aka taɓa Nijar, sai ɗaya ya zo ya kawo musu agaji. Yau babu ko gaisuwar ta'aziyya Mali ba ta yi mana ba, amma ta miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga can ƙasar su ta Putin. Alhali ramuwar gayyar da waɗanga 'yan ta'adda suka yi a kan jami'an tsaronmu FDS, ɗiyanmu, ƙannanmu, uwayenmu masu albarka. Dalilin ha an ɗauki jirgi maras matuƙi durankinmu na Nijar ta je ta yi bambarde, suka ce to bari su zo su yi ramuwar gayya a kan ƙasarmu ta Nijar. Anya ba wata alama ce ta game ta kai ba a aikata wannan aika-aika domin dai a nuna ma mutane cewa tabbat tabbat babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali a wannan yanki? Ba don komi ba sai don su samu kwabai ko su samu wani dalilin da za su kawo Wagner. Ko baya ga wannan karan aiki da ya faru a Tagai cikin gundumar Bankilare, to ita ma jihar Dosso sai mu ce Allah ya ƙara kawo sauƙi, saboda al'amarin nan ma yana ci gaba da rincaɓewa. A wancan sati da ya gabata a wajen Tanda wannan mugun al'amari na harin ta'addanci ya faru. Sai gashi ranar Juma'a 22 ga watan Maris kin shekara ta 2024, ƙarfe 1 na rana, ana ji ana gani ƙiri-ƙiri 'yan ta'adda suka kawo hari, inda harin ya yi sanadiyar mutuwar Eaux et Forêts biyu da matuƙin jirgin ruwansu. Har ila yau a wani gari da ake kira da suna Dar es Salaam, mai nisan kilomita 5 da Damana, nan ma an zo an sace wani shehin malami. Mutanen da ya kamata a ce suna saman filayen daga yau sun game ma ƙasa kai, sun komo cikin Yamai, cikin birrika, daga sayan gidaje maye-mayen etajin ne su ne za ka ganin suna wadaƙa da kuɗi, yayin da 'yan ƙasa suke nan suna wayo wayo kansu, ba abin da ya sha musu kai. Sun mai da hankalinsu wajen ganin cewa bututun mai ya soma aiki fafalan, a buɗe iyaka ta ƙarƙashin ƙasa, abin da ya shahi al'ummar ƙasa in ya so ta banjama banjam. Shin wai shi wanga da ake kira babban dogarin fadar shugaban ƙasa, shin wai yana cikin ƙasar ga ta Nijar ko kuma a'a ya sulale mana ba mu da labari? In ko Cani yana nan, to tabbataccen zance Cani shi ma ɗan kasa ne, kamar yadda yake ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi. Modi da Tumba suna nan suna ci gaba da garkuwa da Cani ba tare da Cani ya gane komi ba. Irin yanda al'amura suke wakana, to ta tabbata an ci kasuwa da Cani, kasuwa ta ci ta wace, Cani bai gane komi ba, yana can kwance cikin ɗaki lulluɓe kamar gumiki, bai san miyar da ake sha ba. Aikin gama ya riga ya gama. Cewar gama da suka yi, Amerika su tattara komatsansu, abin ya zama wasan ɓoye-ɓoye tsakanin su da Amerika, ba a san wane ne adda gaskiya ba, ba a san wane ne ya yi ƙarya ba. Yayin da Amerika suka ce babu wata wasiƙa da suka gani a hukumance ta cewa su tattara kwambaganinsu, su kuma waɗanga suna nan suna ce a'a, ai Amurka suna nan daga ƙasa suna negosiye a gani kakane za a yi abin da ake kira da ganyen ganyen. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda. Muna muku barka da shan ruwa, Allah karɓi ibadanmu, sai ranar Laraba cikin iyawar Allah.